Littafin Alƙawarin Jini kashi na huɗu. Alhamdulillah. Godiya da yabo ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai da ya bani iko da dama na samu na kammala littafi na uku, gane a cikin littafi na huɗu, wadda kuma zan yi amfani da wannan dama wajen kyakkyawan sanarwa da kuma tunatarwa ga masoya na batun sabon shago da muka buɗe a cikin garin Mutum Biyu a kasuwar Jan Kwano. Haka zalika kuma zan ɗan yi sanarwa da tunatarwa akan wani matsala da ke faruwa wanda aka yi ta kamin ƙorafe-ƙorafen hakan. To a gaskiya ku yi haƙuri, duk wani mahalukin da zai zo gare ki ko kuma za ki zo kina neman ɗan Hamza, wani mahaluki na daban ya yi miki ƙaryan cewar shi ne ɗan Hamza ko kuma ya san ɗan Hamza. To fa yana da kyau ki nutsu, ki yi karatun ta nutsu tukunna kafin ma har ki kai ga matakin da za ki kai wajen tambayar abin da za ki tambaya ko kuma neman abin da za ki nema. Yana da kyau ki nutsu tukunna, ki yi karatun ta nutsu kafin har ki kai ga yaɗa manufarki. Haka zalika kuma duk wani wanda ya ce miki wai yana tare da ɗan Hamza, to ki yi ƙwaƙƙwaran bincike. Hakan kuma ya samo asali ne dalilin rashin sanin ɗan Hamzan da ba a yi ba. Amma wannan ba shi ne wani abu ba. Ki kula, ku kula, musamman ma a kan 'yan mata. Mafi akasari matsalan ya fi faruwa da su, waɗanda samarika za su yi muku ƙaryan kan cewa sun san ɗan Hamza ko kuma abokina ne ko kuma waye waye. A'a, to ku kula tukun akan irin wannan matsalan kafin ki yarda da mutum ko kuma kafin ki yi abin da ya nema a gare ki. Kar a yaudare ki da sunan ɗan Hamza saboda soyayya ya sa ki je ki yi abin da za ki zo ki da na sani. Ni babu ruwana. Ki bincike tukunna a rayuwa. Dan waɗanda nake tare da su ɗin kaɗan ne. Na gode. Mu je zuwa cikin littafin Alƙawarin Jini na huɗu wadda ya zo daga Hauwa Muhammad Usman. Ni ko mai nishaɗantar da ku na karanto muku shi a littafi da ya gabata dai na san ba ku manta da inda muka kwana ba, to don haka sai dai kawai in ce mu je zuwa. To alhamdulillah. A littafi da ya gabata mun kwana ne daidai inda yake cewar, amma yallaɓai, dole fa za ka yi ƙarin kuɗi tun da dai sai mun jira. Ka yi magana ne na minti 1 da sekon 23. Murmushi kawai ya masa kana ya amsa da cewar babu damuwa, bari wadda nake jira ya ƙariso. Daga haka bai sake yin magana ba. An suka ba shi guri ya zauna. Fiye da minti 10 ya kwashe yana zaman jiran shi, time to time yana kallon hanya, amma dai har yanzu shiru, bai ga zuwansa ba. Haka kawai idan ya ga babu alamun zuwansa ya ɗan ja dogon tsaki tare da kau da kansa. Wasu mintuna 2 suka sake shuɗewa har ya sake miƙewa cikin yanayi na fara hasala kuma da jin fushi ya hango motarsa na tahowa. Da mugun gudu motar take tahowa, ƙerar Toyota farasul mai duhun gilasai ta zo ta gifta su har motan ya wuce a hankali kuma matukin ya yi slow, sannan ya fara ƙoƙarin yin ribas zuwa inda Muhammad ɗin yake nan. Komawa ya ya zauna yana jiran ya ƙariso, fiskan nan nashi a haɗe irin na mai jiran kiris ya fara masifa. Lokacin da ya iso inda suke zaune, bayan ya gyara fakin ɗin kawai ya zoge gilashin motan ɗin na side ɗin mai zaman banza, ya ɗan sunkuyo da kansa da niyyar yin magana. Kyakkyawan matashi ne wadda akalla ba zai haura tsaran Muhammad ɗin ba a shekaru dai, za su iya zuwa daidai ko kuma in ma da tazara kaɗan. A hankali ya kalli inda yake, ganin bai ma motsa ba tare da faɗin, "I'm sorry my friend, kai haƙuri, na ɗan samu matsala ne wajen fitowa daga school ɗin." Dago kansa kawai yayi da ya zabga masa wani mugun kallo kafin ya miƙe ya tura hannayensa cikin aljihun rigansa, sannan ya nufi inda motar yake. Bai buɗe ba, ya ɗan sunkuya ta windo tare da faɗin, "Ka bani, ka bani in sallame su." Sai da ya kalle shi ya murmushi sannan ya furta, "Me kuma?" Wani malalacin kallo ya watsa masa sannan ya ce, "Malam, idan za ka bani ka bani. I think na faɗa maka ban fito da kuɗi ba." "Eh, ka faɗa mini. To sai aka yaya?" Wani lafiyayyen tsaki ya ja cikin jin haushi tare da faɗin, "Don Allah malam, ba na son rainin hankali. Ka san fa ba da wayana na kira ka ba. Ya ina magana kana ta tambaya na tambayar rainin hankali? Idan ka zo ne domin ka ɓata mini lokaci, ka ja motan ka wuce, zan dawo da ƙafana ko baka zo ba." Dariya matukin motan yayi sannan ya ɗauko wallet ɗinsa yana dubawa da nan ya ɗauko masa kuɗi.
Fisge wallet ɗin Muhammad ya yana hararansa tare da watsa masa wani kallo ya bar inda yake. Bai tsaya ko ina ba sai da ya isa ya gama duba wallet ɗin. ₦5,000 ya ciro miƙa mishi, sannan ya godiya ya juya ya bar su. Sai godiya suke masa ba kaɗan ba, domin abu ne da bai taɓa tsammani ba. Bai tsaya kulawa ba, kawai ya buɗe mota ya shige, sannan suka ɗauki hanyar campus ɗinsu. A ɓangaren Sabina kuwa, lokacin da Baffa suka kama hanyar komawa, ba su tsaya ko ina ba, abinku da mutumin ƙauye wanda ya saba zuwa gona. Haka zalika da kuma tafiyar ƙafa, duk nisanta da ke tsakanin ƙauyensu da bakin hanyar nan ba jinta suke ba. Nan da nan sai ga su har sun dawo gida. A ƙofar gida Baffa ya tsaya a gurin abokanansa da suke nan a ƙasan bishiya na ƙofar gidan suna huta. Sabina kuwa zuwa ta yi ta gaida su ta wuce abinta cikin gida kamar yadda babban ta ya bata umarni. Shigowarta ne daidai da lokacin da Lado yake ƙoƙarin fitowa, nan kuwa a bakin ƙofa suka kusa yin karo da junansu. Yadda ya taho kamar zai faɗo kanta ne yasa ta yi baya da sauri tare da faɗin a'udhu billahi mina shaiɗanir rajim. Wani wulaƙantacce kuma lalataccen kallo ya sauke mata, cikin fusata ya fara faɗin don uwarki wa kike cewa shaiɗanin kenan? Bata tanka masa ba, ta taɓe baki tare da juyawa gefe ta kaɗa idanunta ta wuce. Abinda Sabina bata sani ba shine a wannan lokaci abu biyu da ta yi ba ƙaramin ƙona wa Ladurai yake yi ba. Nan take ya sake tasowa kanta zai dake ta, ta sake ja da baya, sai da ta tafi tamkar za ta faɗi, inda ya ci gaba da binta har jikin bango. Ganin yadda take yadda ya ci gaba da nufota ne yasa ƙirjinta ya ci gaba da bugu. Duk da hakan ita ma ta fara hasala da tsoron nan nashi da take ji, duk da a tsorace take da lamuransa. Ta yi jarumta cikin ɗaga murya ta yadda ta san za a jiyo ta ko da ma daga cikin gida ne, domin a kawo mata agaji. Bayan ta watsa masa wani mugun kallo ta ce, wai kai Lado, ni kan me na yi maka ne a rayuwa da kake son ka takura min? Idan wani abu bai haɗa ni da kai ba, ba ka jin daɗi a rayuwanka, to ka fita daga rayuwata, ka fita a hanyata. Idan ba haka ba kuma Allah zan maka rashin mutunci, ba fa tsoronka nake ji ba. Jinjina kai ya cikin ƙasa-ƙasa da muryar shi, haka ma fuskarsa dab da nata yake faɗin, ai wallahi yarinya kin yi kaɗan na ƙyale ki, dan kin ga yau kin tsallake wannan tarkon da na haɗa miki, ba shi yake nufin zaki iya tsallake na gaba ba. Wallahi wallahi tunda na yi niyya na lashi takobi haɗe da yin alƙawari sai na ɗanɗani zumarki, matuƙar muna raye ni ne zan fara ɗanɗanon zumanki kafin wannan tsohon ɗin ya zo ya samu. Na fi ƙarfinki, to duk yadda kike tunani sai na yi abin da zan yi da ke. Na gagara, babu wanda ya iya saye wani abu da ni. Bai kai ga ƙarisawa ba ya ji saukar wani gigitacce kuma lafiyayyen mari a gefe da hagu da damansa. Cikin wani mugun mamaki ya ɗago haɗe da faɗin, kan ubanta, ke har kin isa ki mare ni? Kamar ni Lado, kina mace ki sa hannu ki mare ni? Cikin huci da masifa kamar wacce take filin yaƙi, ita ma ta fara ƙaraji da masifa tare da furtawa, na mare ka ɗin, idan kuma kana ganin zaka iya rama, bismillah, banza lalatacce, shege ka fasa tsakanin ni da kai. Hannu Lado ya ɗaga zai tafka mata mari a fuska, muryar Babba ya ji kamar ana hayaniya. Oyo Allah, Babba ne ya jiyo kamar ana hayaniya, ya leƙo zauren ɗin ya furta, kar ka kuskura ka taɓa mini ya, idan kuwa ka kuskura ka taɓa ko gefen hijabinta, to yau za ka ga yadda zan yi da kai a gidan nan. Da sauri ya juya yana kallon inda ya jiyo muryar Babba. Takowa ya zuwa inda suke, suka yi ido huɗu. Ƙofa Lado ya jaye cikin gunguni da ɓacin rai ya furta, ai dama kai kake ɗaure mata gindi ta dinga ma mutane rashin mutunci, amma wallahi ba zan fasa ba, tunda dai na lashi takobi sai na yi. Sai dai fa ba wai yayi ta yadda Baffa zai jiyo shi ba ne, saboda ya san gamuwarsu da juna ba za ta masa kyau ba matuƙar ya ji shi. Sam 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 sam, shashashan banza kawai, zo ka wuce daga nan kafin na shigo na riske ka. Sum sum sum, Lamido ya zo kusa da inda take ya watsa mata wani mugun kallo, za mu haɗu next time, sai kin rena kanki. Ita ma gare ta mugun kallo ta watsa masa haɗe da yin tsaki, sannan ta bar wajen zuciyar ta kal don murnan yadda ta yi jarumta wajen marin Lado, wadda dama muryar su Babba da take ji a kusa da su ƙofar gida shine a shigowar shi ne ma dalilin da ya bata ƙwarin gwiwan ɗaga murya a santa, ko babu komai dai idan Babba zai masa faɗa. Sai kuma gashi a bagas ta samu damar marinsa, yadda take cike da jin haushinsa a yadda take ji, sai kawai ta ji wani gefe na zuciyarta ya cika da tsantsar farin ciki. Babba da har lokacin yana tsaye ya juya.
Ya juya kanta lokacin da take niyyar shigewa yake faɗin, "Uwata, abin da zan faɗa miki shine daga yau karki kuskura wani abu ya ƙara haɗa ki da shi. Kin ji ko? Kin ga dai abin da suka kusa miki a ɗazu da shi da waɗannan kangararrun abokan nasa. Saboda haka ki kiyaye kanki daga shi da duk wani abu da zai haɗa ku, kin ji ko?" "To babba, insha Allah zan kiyaye." "Yawwa, to maza je ki gida, Allah ya miki albarka." Daga nan ta amsa da amin ta wuce cikin gida abinta. Wannan kenan. A ɓangaren Muhammad ko, tun da suka ɗauki hanyar komawa school, bayan ya miƙa friend ɗinsa wallet ɗin nan nasa, bai sake kallon sa ba, ya shiru tamkar ya kwantar da kansa a jikin seat, duk da yadda yake ji, duk yadda yake ta masa magana da tambayarsa inda ya je tun da safe, amma ko kallon shi bai yi ba. Hasali ma haushi yake ji yadda ya biya dame shi da surutu. Gashi kuma time ɗin da suka ɗauka, abin da yake damun shi kenan. A cikin alamun nuna gajiya da surutun nasa yake masa magana, ya ɗago kai ya sauke masa wani limsassun idanunsa kafin ya furta, "Sultan, please, don Allah ka ja bakinka ka rufe haka. Kai wai baka gane lokacin da mutum yake cikin yanayin da zai saurari wannan zantukan naka ba ne? Ka ƙyale ni na ji da damuwa ta mana, amma ka zo sai ƙoƙarin ƙara min wani kake." Murmushi Sultan yayi mai sauti cikin alamun zolaya ya ce, "Oh friend, kai fa friend, wallahi kai matsalar ka kenan, baka rabuwa da damuwa. Idan za a tambaye ka kuma duk a banza, ba faɗa za ka yi ba, ai sai ka je ka yi ta fama da damuwarka." A sake kallonsa Muhammad ya yi, shi dai bai ce masa komai ba, ya juyar da kansa zuwa side ɗin ɗaya gefen ɗaya yana kallon hanya haɗe da sake dogon ajiyar zuciya wadda ya sa Sultan yin murmushi. Bai dai sake ce masa komai ba har suka shige cikin campus. Bayan kwanaki 2, a gefen Sabina kam dai a halin yanzu tun bayan tafiyarsa hankalinta a kwance yake, domin tun daga wannan ranar da al'amarin ya faru bata sake barin Lado wani abu ya shiga tsakaninta da Lado ba. Haka zalika innarsa ma, wato Tani. A yanzu kullum cikin taka tsantsan take da su. Haka zalika duk wani abin da ta san zai haɗa ta da su ko yaya har ya jawo a samu saɓani sosai, tana shiga tana iya ƙoƙarin ta wajen guje masa. Ga innarta ma, ita ma ta fita daga lamuran su Tani. Sai dai wani abin mamaki da ƙyar faruwar hakan ɗin, tun da babba ce za su haɗu da Lado, gaba ɗaya sai aka nemi Lado a gidan aka rasa. Gudu gudu daga gidan yake yi, sai kawai ya yi wa jama'ar gidan gadi, domin dama kuma a kullum neman magana yake a gari. A ɗaya ɓangare ko ga babba da baban Sabina tun suna neman Lado su yi masa hukunci akan abin da ya aikata har suka gaji suka watsar, domin ko sun san duk daren daɗewa ta rana dole zai kawo kansa gare su idan ya gama guje-gujensa. Dama kuma babba ya san za a rena shi ma ya san ya sa ma abin ɗin. A ranar da al'amarin ɗin ya faru ya ce masa, "Saura kuma na neme ka na rasa." Shigowarsa kenan gidan ɗin, inda yammacin ranar da yake tafiya yana ta jin wani irin yanayi tamkar ɗan farauta, ko da yake ina maraba tsakanin ɗan shaye-shaye da mafarauci. A wasu lokuta ai halayyarsu takan zo daidai, domin ko suna kama da juna. Lokacin da babba ya katari a hanyarsa da shi ta shigowarsa gidan ko inda ya ɗauki kai kamar bai gan shi ba, kamar zai wuce, babba da mamaki a fuskar sa ya bi shi da kallo kafin ya ce, "Lado, kai kai Lado, zo nan dan uwaka, ja'iri mai siffar jinnu." Ƙeyarsa ya shafa yana sun koyar da kansa ƙasa haɗe da gunguni ƙasa ƙasa, inda ya ɗan rage tsayinsa kaɗan wanda ya ɗan yi, ya ce, ya fi a ce mutum da yana tsaye ɗin da ya kawai. "A'a babba, barka da yamma." Malalacin kallo babba ya bi shi da shi kafin ya girgiza kansa cikin jimami ya ci gaba da cewa, "Ka gama guje-gujen naka?" "A'a babba, ban gama ba, babu inda na je fa, kawai dai." "Kawai dai me? Tambayar ka nai, ka gama guje-gujen naka ka dawo gida ne?" Bai iya bashi amsa ba. Nan kuwa babba ya juya ya ci gaba da faɗin, "To ka biyo ni mu je ciki, yau zaka ci uwaka." Wannan mai fuska kamar faifai ɗin ba Lado ba kaɗai. Lado da ya so ya gudu, amma babu yadda za a yi ya sake guduwa. Haka zalika kuma sun riga sun haɗu da babba, shi yasa kawai ya shiga binsa a baya. A tsakiyar gida babba ya ja tunga ya tsaya, cikin daga murya yake kallon mutanen gida da cewa, "Kuna ina ne? Kai duk ku fito, ina son ganin ku." Ɗaya bayan ɗaya suka fara fitowa daga ɗakunansu, waɗanda kuma suke nan a tsakar gidan suka ci gaba da matsowa gaba domin jin dalilin kiran da babba ya yi da ya ce yana son ganin su duka. A saman kujeransa ta gargajiya wadda take ajiye a gefen rumfar babba ya zauna, yayin da sauran mutane baki ɗaya ahalin kowannensu ya nemi guri ya zauna, dukansu suna zagaye da shi haɗe da kasa kunnuwansu ga abin da zai faɗa.
Kaf gurin sai da Babba ya kalle su bayan ya tabbatar da kowanne na gurin yana nan, babu wadda baya nan. Yayi yan juye-juyen shi daga kama daga kan manya zuwa yara-yara da suke wasa a gurin, yana faɗin ya ƙare musu kallo. Kai Sulai, kai zo nan, maza ka je ka kira mini babanku Aminu a ƙofar gida, kai kuma ka je cikin gida ka ce wata ni ban isa na sai ta zo ba ne ta amsa akan lokaci. Idan ko ban isa ba ta ci gaba da zama, amma fa ta kiyaye gaman mu da ita. Da gudu yaran nan biyu kowanne ya bar gurin cikin sauri, dukansu suka tafi domin kai saƙon aiken da aka yi musu na son isar da saƙon Babba akan lokaci. Minti 2 da aiken baban Sabina ya shigo cikin gida da saurinsa, yana zuwa bayan kuwa ya bi ilahirin jama'ar da kallo, ya nemi guri ya zauna kusa da Babba, ya zauna a saman ɗaya daga cikin kujerun da suke wurin yana faɗin, yaya wannan taro kuma na menene? Sai dai lafiya aka taru a gida haka? Lafiya kalau, Babba ya faɗi haka yana mai kallon hanya da sauraron isowar ta ne. Sai da ɗan aiken Babba ya kwashe akalla mintuna 5 da dawowa, amma shiru babu ko alamunta. Girgiza kai ya cikin takaici, kana ya kalli inda Lado yake faɗin, Lado, ina son yanzu nan maza maza ka sanar da mu gaskiyar abin da ya faru a shekaran jiya. Ba tare da ya ɗago kai ba, haka zalika kansa na ƙasa ya furta, to Babba, na ga kuma ku riga kun san komai, menene amfanin maimaitawa kuma? Da mamaki duka mutanen da suke wurin suke kallon sa, domin a iya tsanin su a tsawon wannan shekaru da aka kwashe tun bayan rasuwar malam, kaf ilahirin gidan Babba shi ya komo lamba ɗaya, domin duk wani hukunci ko kuma al'amuran da ya shafi gidan ɗin gabaki ɗaya da hukuncinsa ake aiki. Haka kuma duk abin da ya zartar da magana to fa ba a taɓa samun wani wanda zai musa masa maganar nasa ko ta tashi ko kuma a mayar masa da magana kai tsaye. But yau karin farko kenan Lado ya faɗi irin wannan magana mai tattare da rashin ɗa'a ga babban mutum kamar Babba. Ba ga mutanen gurin kaɗai ba, hatta shi kansa Babba sai da maganar Lado ta bashi matuƙar mamaki. Sai dai sanin halin Lado da ya a halin yanzu na rashin mutunci wadda kowa ma bai ƙyale ba. Wannan dalili ne yasa Babba jinjina kai kawai ba tare da ya sake bi ta kansa ba, ya kalli jama'ar gida duka ya fara da cewa, alal haƙiƙa sanda na san da yawan ku a shekaran jiya lokacin da Lado ya zo da wannan magana game da Sabina kun yarda da shi, sai dai wani abin mamaki da abin ban haushi da takaici da kuma abin Allah wadai shi ne a lokacin da ya zo ya ce wani ya kama ta yana ƙoƙarin keta mata haddi. A gaba ɗaya wannan maganan babu gaskiya a cikinta, dan kuwa ba haka take ba. Nan take Babba ya fara warware musu zare da abawa duk abin da ya faru. After kuma ya umarci Sabina da ta sake maimaita musu abin da Lado ya yi mata da abin da ya haɗa su. Nan ita ma ta shiga zayyana musu komai kamar yadda ya faru, inda ta gama ba su labarin da take bayarwa duka guri suka ɗauki salati, yayin da wasu a cikin wurin suka hau faɗin ya kamata a hukunta shi kada gaba ya sake maimaitawa. Daidai lokacin da ana ta hayaniya ta ne ta ƙariso gurin kenan tare da yatsa na fuska tana kallon mutane ɗaya bayan ɗaya, babu wanda ya kalli inda take bare ya kula ta, bare da abin da take ta tambaya game da hayaniyar da ake yi. Don haka kawai lokacin da ta ga babu mai tanka mata, ta nemi guri ta zauna kamar sauran ɗin, ta mai da kunnuwanta ga abin da suke tattaunawa a kai. Baban Sabina ne ya kalli inda Lado yake cikin jin zafinsa kamar zai yi magana ko me ya tuna, kuma sai ya fasa ya rabu da shi, musamman ma saboda gudun kada a ce wai saboda ‘yarsa ne abin da ya faru shi yasa yake hakan ɗin. Babba ne ya kalli inda Lado yake ya ce, Lado, yanzu za ka sanar da mu dalilinka na gayyato abokananka ku je ku tare mata hanya ko kuwa? Tsamtani ta yi wacce zuwanta kenan duka duka gurin ɗin ba tare da ta jima ba ma, ba ta yi wani nutsuwa ba, cikin hargowa ta fara faɗin duk abin da ya zo bakinta. Malam, wannan wani irin magana ce kuma haka kake yin ta? In ce dai wannan maganar kan ta riga da ta wuce tun shekaran jiya, amma kuma shine yau ake tada ita. Zuba mata idanu kawai suka yi cike da takaici. Tani, shin da kika zo nan na baki damar ki yi magana ne ko kuwa kin ga akwai wani wadda na ware a nan nake tambayan shi ne? A'a. To malam, gani ne kawai yau kwana 2 da yin maganar nan, amma har yanzu magana ta ki wucewa a gurin ku, ko dan kawai dai an taɓo yar lelen ku shi yasa zancen nan ya gagara wucewa. Babu wadda bai yi mamakin kalamanta ba, amma da yake sun san da halinta, kowa ya kawai fara tofa albarkacin bakinsa akan rashin dacewan abin da ta yi. Kin kyauta ta ne.
Kuma wannan ne sake tabbatar mana da cewar ke ce silar lalacewar rayuwar wannan yaro, wadda dalilin sa yasa san dalilin ke sa baya ganin kowa da mutunci a cikin garin nan. Haka zalika kuma baki ɗaya ba ga mutanen waje ba, hatta mutanen da suke cikin gida ma bai ƙyale mu ba, ya rena mu. Babu wanda ya isa ya ce masa yayi wannan ko kuma ya bari ya bar wancan. Duk wannan abin da babba yake faɗa, idanunsa na nan akan ta. To amma abin da nake so da ke ki sani shine, idan har kina ganin yar lelenmu ne kuka ce to an taɓo ko, to tabbas baki yi ƙarya ba. Don haka nake so ku kwana da sani, ku kwana da shiri, kuma ku kwana da sanin daga rana mai kamata yau, idan ana son zaman lafiya da mu a gidan nan, to gida dai namu ne ko? Mu muke da iko da shi. Mutanen da suke cikin gidan nan ma a ƙarƙashin ikonmu suke, babba da yaro duk ƙarƙashin mu suke. Matuƙar daga yau na sake ji an kawo ƙaran ɗanki gidan nan, to fa ki kwana da sanin cewa da kaina na yi alƙawari sai na ɗauke shi na kai shi Maiduguri almajiranci na ɗaure shi. Idan ya so bakinmu ya huta da ban haƙuri da kuma neman maganar da yake mana. Ba ta ni kaɗai ba, hatta Baffa da Lado, furucin Baffa, wayo Allah, hatta Lado da sun jama'ar gurin, furucin Baffa ya mugun tsorata su. Shi karan kanshi Lado ya tsorata a dalilin sanin da yawa Baffa tun yana ƙaramin yaro, idan Baffa ya furta abu to wallahi ba makawa sai ya aikata. Yadda yake da yadda ya kasance kaifi ɗaya, amma duk da haka saboda duniyanci irin na Tani bata fasa magana ba. A hayye a hayyatas, Allah nawa, yo Allah na tuba, idan an faɗi haka sai me? Ni fa wallahi na ƙuna bana tsoron ƙauye, zancen almajiranci kuwa ba dai akan ɗana aka fara ba, kuma wallahi ba za a yi akan shi ba. Idan har za a kai kowa a gidan nan to banda nawa. Haifarsa ne ba tsinto shi ne ba a juji, don haka babu wadda ya isa, sai dai a san wadda za a kai, amma dai ba la bata samu ta ƙarisa ba dalilin marin da ya ɗauke ta da shi wadda ya katse mata maganar tata. Cikin tsananin mamaki mai haɗe da takaicin tsinka ta da mari da aka yi a gaban jama'ar gidan nan ne ta ɗago kanta da niyyar ganin wane ne ya mare ta haka. Ido huɗu suka yi da mijinta, wato mahaifin Lado, wadda ya sake ɗaga hannu da niyan ya sake sharara mata wani lafiyayyen mari. Aka yi rashin sa'a babba ya hanzari ya riƙe shi tare da daka masa tsawa yake faɗin, "Asha, asha, haba Isiyaku, haba Isiyaku, ban san ka da saurin fushi ba, me yasa zaka biye wa mata ka je ka aikata kuskure a gaban yara? Da ka bari ai za mu bi komai a sannu. Saurin hannu bai kamace ka ba Isiyaku, ban san ka da saurin fushi ba." Haushinta ne fal a idanunsa ya sake watsa mata wani mugun kallo tare da kallon tsana, kana ya amsa wa babba ya ce, "Da ka ƙyale ni. Wallahi wannan matar na rasa wata irin shaidaniya ce ita. Duk gida ta ƙi zaman lafiya da kowa, sai dai kawai mu zuba mata ido muna kallonta a matsayin mu na manya. Haka zalika kuma kai ma bata barka ba matsayinka na babban wa kuma uba a gurin mu, ta tsaya a gaban mu tana faɗa maka magana. Ya gaji da zama da ita ba kaɗan kaɗan ba. Dama kawai haƙuri nake yi, tunda yanzu dai tunda yau dai ta fito da halinta kowa ya gaji, to shikenan ta yi kai. A halin yanzu abu ɗaya ne zan iya yi, ta tafi gidansu, domin ni ban ga dalilin da zai sa in ci gaba da zama da matar da bata san darajar wadda yake matsayin uba a gare ni ba. Yau ɗin nan billahi lazi aradun Allah sai ta tattara ta bar min gidana." A'a, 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 Isiyaku, ba za a yi haka ba. Haƙurin nan dai zaka ci gaba da yi wadda ka saba yi. Ka nemi guri ka zauna mu yi magana a tsanake. Komawa ya zauna ya ci gaba da zuba tagumi. Ta ni kuwa mugun kallo yake zuba mata, ita har lokacin tana tsaye dafe da kumatunta kamar wata mutum mutumi. Lokacin ba komai ya fi bakanta mata rai ba sai irin maganar sakin da ya yi mata, wacce ko zafin marin ma da ya mata ba ta jin shi. Allah sarki, kamar yadda ta ji saukar kalamansa a ranta, ƙofa ta ja mai ciwo, kana ta nemi guri ta zauna sakamakon maganan da babba ya mata akan idan ba za ta zauna ba ta bar wurin ɗin kawai. Ci gaba aka yi da magana akan matsalar da ake samu yayin da a ɓangaren ta ni shiru ta tamkar bata gurin ake maganar ɗin. A nan ne kuma baban Lado da Babba suka sake tsaye da magana akan duk abin da zai samu Sabina daga lokacin zuwa nan gaba.
Duk abin da ya samu Sabina daidai da ƙwayar zarra, duk wani abin da ya same ta, to kafin su tuhumi kowa shi Lado za su fara tuhuma, a kan shi za su fara kafin kuma ga haka. Gaba ɗayansu sun san me kuma zai sake yi mata. Haka zalika afta kuma daga nan ne aka yi musu tsakani, inda babansa ya ce ko kallon banza ya yi kuskuren yi mata, ta ji bata gamsu da kallon ba, ta zo ta sanar masa da kansa zai ɗauki matakin da ya dace. Idan kuma har ya kuskura ya sake kawo ya kuskura ta kawo ƙaransa a kan shi da abokansa sun mata wani abu, to wallahi ya yi kuka da kansa. Bayan duk gama wannan zantuka ne babba ya sake jaddada musu hukuncin da ya sa hukuncinsa na batun auren gida wadda ya soke shi daga wannan lokaci akan kowannensu, akan duk mai son aure ya fita ya je nemi matar aure wadda ta daidai da ra'ayinsa. Ko aka gama, bayan da aka gama kawai baban Lado sai haƙuri yake ba wa babba akan dai shi kam dai ya je ya ɗauka duk ya biya muzanta a idanun ‘yan uwansa. Sai da baban Sabina ya nuna masa jan ido sannan suka samu kansa suka yi shiru, amma kana kallonsa ka tabbatar abin ya taɓa shi sosai. Haka zalika lokacin da babba ya ji hakan ɗin bai wani ƙorafi ba, duka ya sallame su ba tare da ya nemi shawaran wani daga cikin kowannensu ba. Duk da dai dama ya san halinsu akan hukuncinsa ba za su taɓa ja ba, sun yi na'am. A hankali duk yawansu suka shiga watsewa, kowa nufi harkokin da ke gabansa. Kafin ka ce mai tuni gurin ya dawo fayo babu kowa, sai su babba ne da suka yi saura su uku suna tattaunawa kan matsalolin da suke fuskanta game da Ladon. A can campus ɗinsu kuwa, tun bayan da Muhammad ya dawo, hankalinsa kacokam ya maida shi akan karatunsa. Kasancewarsa mutum mai ƙwazo da hazaƙa, duk wasu al'amuransa da ba su shafi harkan school ba to ya tattara ya maida su gefe, inda ya ci gaba da karatunsa. Exam ɗinsu ne ke gabatowa, kasancewar semester da suke zo semester su ta zo ƙarshe, yayin da a gefe guda kuma kullum zuciyarsa tana kan tunatar da shi alƙawarin da ya yi ma babba na kai musu ziyara idan har ya samu sarari. Bayan sati 2 da faruwar haka, a duk tsawon waɗannan kwanaki da suka gabata kullum cikin sa rai yake akan zai samu wata dama na zuwa, but maimakon a ce lamura sun masa sauƙi sai ma sake cakuɗewa da suke. Duk da kullum cikin son zuwan yake, amma kuma da zaran ya motsa can wani uzuri zai sake gifta masa wadda zai hana masa zuwan ɗin kamar yadda ya niyya. Deeply kuma a kullum da tunanin zuwan ɗin yake tashi kuma yake yi ne, sai dai babu wannan isasshen lokacin a gefen shi. Yau da ya kasance ranar da ya kama Friday ne, ganin babu wani jimawa da za su yi a school ɗin, haka ya sa shi ma yana gama fitowa kawai shirinsa a zuciyarsa yana sa ran zuwa ya gaida dattijan nan da misalin ƙarfe 10 suka fito lecture, wadda kuma daga shi shi ɗin ya zamo ba su da sauran wani abu da ya rage musu a school ɗin nan. Haka suka ci gaba da komai, sai dai in su zauna su ci gaba da tutorial kawai, su ƙara wa juna sani akan abubuwan da ya shige musu duhu. A cikin wannan lokaci ne kuwa ya ga Profesa ya tattara kayansa zai fice daga lecture hall ɗin nan. Da sauri ya miƙe ya bi bayansa kamar wani wanda ke shirin tambayarsa wani abu. Suna fitowa kawai ya kama hanya abinsa ya bar gurin. Kai tsaye motan da Sultan ya ɗauko shi wancan ranar da ita ya fara haɗuwa ya ɗauka, sannan ya fice daga school ɗin. Kasancewar shi kaɗai ne a motar ya sa ya shiga falfala gudu abinsa a saman kwalta ba tare da damuwan komai ba. Tsakanin mintuna 10 ne kaɗai ya daidai ya ɗauke shi so hanyar da suka rako shi wancan haɗuwar nasu, wadda ya daidai da inda ya tsaya ya kira Sultan a waya ya zo ya ɗauke shi wancan ranar. Ya yi fakin, kana ya sallama da wani mutum ɗaya da yake wurin ɗin, ya bar masa ajiyar mota a gurin mutumin. Duk da mutumin wancan mutumin ya taɓa hakan ɗin kuwa, sannan ya tsallaka titin da nufin ya shiga zai shiga cikin ƙauyen kuwa na su Sabina. Sai da ya ɗan tafiya mai tsayi kafin ya iso inda rigar nasu yake. Kai tsaye ƙofar gidan ya yunƙura, kana ya samu guri ya tsaya yana tunanin ta yadda za a iya samu wadda zai yi masa aike. Yana tsaye a ƙofar gidan ko bai yi mamaki ba yadda aka ya iya dawowa duk da uban jejin da yake ta ratsawa tsakanin da titi, inda mutum sai ya wuce wurin kafin har ya kai. Aƙalla dai mintuna sama da 5 ya a ƙofar gidan, bai leƙa ba, bai yi sallama ba, kuma bai tafi ba, haka kuma ba tare da ya samu ɗan aike ba. A haka minti 2 suka sake wucewa kafin ya hango wasu yara nesa da shi suna tahowa. Sai da ya jira suka ƙariso inda yake, sannan ya yi musu magana akan su yi masa sallama da masu gidan. To takaitacce kenan daga cikin littafin Alƙawarin Jini kashi na 4. Wannan takaitacce kenan. Shigar yaron gidan da fitowarsa gidan ne wanda ya daidai Duka duka ba a ɗauki mintuna 3 ba sai ga Baffa ya fito da mamakin wanda yake sallama da shi. A tsaye ya iske Muhammad wadda ya jinginu a jikin ƙatuwar bishiyar mainan da take ƙofar gidan, fuskansa da fara'a ya ƙariso inda yake yana faɗin, "A'a, lale marhaban, lale marhaban." Murmushi shi ɗin ma ya nufi babba inda yake tahowa, suka haɗu tsakiyar hanya a wannan wurin. Durƙusawa ya har ƙasa da niyyar gaishe da Babba, yayin da shi kuma ya miƙa masa hannu alamun su gaisa tare da faɗin, "A'a, a'a, mai babban suna, ba haka addinin mu ya nuna mana ba. Miƙe, miƙe, tashi, miƙe tsaye mu gaisa. Wannan shine yadda addinin mu ya nuna mana. Wannan ai al'ada ce durƙusawan." Kunya ce ta kama shi, domin shi a ganinsa idan har ya ce zai gaida Babba a tsaye ba kamar rashin kunya ya masa, amma kuma saboda Babba ne ya ce masa ya miƙe, shi yasa miƙe. Babu yadda zai ya miƙe tsaye, miƙa wa Babba hannu cike da matsananciyar kunyarsa. Musabaha suka yi, yayin da still yana riƙe da shi inda ya ɗan rage tsayinsa yana ɗan kallon ƙasa. Sun gaisa da Babba cikin mutunci da girmama juna kafin Babba ya sake kallonsa kallo irin na tsanaki, duk da ba wai Babba ya san tsadar kaya ba ne da sauran ababen more rayuwa, amma daga tsarin shigarsa zuwa yanayin fatarsa kaɗai ya ƙara tabbatar wa Babba cewa lallai shi ɗin ɗan gidan masu kuɗi ne. But kasancewar ba abin da ke ransa ba kenan, sai ya ce, "To yanzu mai babban suna, banda abinka, ka zama ɗan gida, menene abin tsayuwa a waje ka yi aike?" Murmushi still ya sake yi, sannan ya amsa wa Baffa maganarsa. "Baffa, gara daina ya hakan. Shiga gidan mutane kai tsaye ai ba addini ba ne ba da dama. Dole ne duk mutumi mai hankali wanda ya san ya kamata, ya fahimci addini, dole ya tsaya nemi izini gudun fadawa halaka, kamar yadda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya bayyana mana cikin littafinsa mai tsarki, a wato a cikin Suratul Nur aya ta 27 zuwa 28 game da shiga gidan mutane. Ya ku waɗanda kuka yi imani, kada ku shiga gidajen waɗanda ba gidajenku ba har sai kun nemi izini kuma kun yi sallama akan ma'abotansu, ma'ana mamallaka daga gidan. Wannan shine mafi alkhairi a gare ku. Tsammaninku za ku tuna? To idan ba ku samu kowa a cikinsu ba, to kada ku shige su har sai an yi muku izini, kuma idan an ce muku ku koma, sai ku koma. Wannan shine mafi tsarkaka a gare ku, kuma Allah da kuma abin da kuke aikatawa masani ne." To kaga kuwa Babba, wannan hujjar ita kaɗai ta isa ta sa na tsaya a nan, saboda kada na saba dokar mahaliccinmu wadda ya shimfiɗa a gare mu. Tun da ya fara jawo masa ayoyin nan, Babba yake bin tafsirin nasu tsaf har inda ya dasa aya a bayanin nasa. Kallon tsanaki Babba ya masa yake bin sa da shi, fuskansa cike da tsantsar. Haka ya ci gaba da kallonsa ga bayanin nan. Kallon tsanaki Babba ya sake bin sa da shi cike da tsantsar mamaki da gamsuwa da abin da Muhammad ya faɗa ɗin. Ya sake riko hannunsa sosai yake faɗin, "Kayi gaskiya, kuma haƙiƙa na yi matuƙar farin ciki da haɗuwa da mutum kamar ka. A iya tsawon shekaruna a wannan ƙauyen tun da nake ban taɓa ganin matashin da ya haɗa nagarta da kamala kamar ka ba. Kai abin alfahari ne a cikin duk wani ahalin da suka same ka. Ta kowane fanni halayyarka abin ayi koyi da su ne. Ka gode wa Allah da irin baiwar da ya maka, sannan ka ci gaba da kiyaye abin da ka riga ka sani. Allah ya maka albarka da baiwa mai girma da ya maka. Ka gode wa mahaifanka domin sun yi matuƙar ƙoƙarin wajen gina rayuwarka da ilimi. Fatan Allah ya musu tukuici da gidan aljanna, don na san jajircewa ce ta kai ka ga zamowa abin da ka zamo a yau." Da amin amin ya amsa wa Babba, yana jin daɗin yaba wanda Babba ya wa iyayensa bisa jajircewan su kan tarbiyyarsa. Nan Babba ya ja shi suka yi cikin gida. Tafiya Babba yake yana ƙara jaddada masa kan cewa nan gaba idan ya zo kai da ya sake tsayuwa a ƙofar gida, wannan umarni ne a gare shi, kuma ya ba shi damar shiga kai tsaye. Godiya ya yi masa. Daidai lokacin da suka shigo ɗakin Babba ya sauka na saukar bakin shi, suka sake gaisawa a mutunci da tambayarsa karatu zuwa sauran harkokinsa kafin Babba ya niyyar fita yake faɗin, "To bara in nemo maka Aminu ya zo ku gaisa." Godiya sosai ya sake yi wa Babba, after kuma ya fita ya bar shi shi kaɗai, inda ya ɗauko wayarsa da ke aljihunsa ya zube su a gabansa. Ɗaya daga ciki wacce ta kasance ƙirar Samsung Galaxy S10 S10 Plus ya ɗauka, ya fara ɗauka, ya fara danne-danne a hankali. Kira ne ya shigo wadda ya shigo masa daidai lokacin da Sunan ya fito, Sultan, inda ya shiga lilo akan screen ɗin nan. Tunda ya shigo zai sa kira ya shigo, ya sake ajiyewa. Ja doguwar ajiyar zuciya zai katse ya ɗauka haɗe da sa wayar a kunnen handsfree. Muryar Sultan kamar za ta faso wayan yake faɗi, "Hello man, ina ka shiga ne? Duka class ɗin nan sai neman ka ake, ka fa san kai kaɗai ake jira, shine zaka shanye bayan Allah." Me hakan yake nufi? Sai da ya bari Sultan ya dasa aya kafin ya bashi amsa. "Kai, ka aike ni ne da kake tambaya ta inda na je?" Da mamaki a cikin muryar Sultan yake faɗi. "Bala'i, ba dai ka fice a school ɗin nan ba?" Dogon tsaki ya ja kane ya ce, "Eh, da fa." Alhamdulillah, duka duka anan zan huta a cikin littafi na huɗu, mu zai zuwa littafi na biyar, Tare Suke, Alkawarin Jini.